Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Hukumar Hisba ta Kano ta ce ta kama babbar mota maƙare da dubban kwalaben giya. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ce ta kama wata babbar mota maƙare da kwalaben barasa sama da 24,000. Daraktan gudanarwar hukumar, Malam Abba Sa'idu Sufi, ne ya bayyana haka lokacin da yake duba motar da jami'ansa suka kama cikin dare a kan titin zuwa Zaria. Malam Abba Sa'idu Sufi ya ce jami'an Hisbar suna aiki tuƙuru wajen kawar da safarar miyagun ƙwayoyi da barasa zuwa jihar ta iyakokin ƙasashe maƙwabta. Hukumar da ke kula da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta ce za ta binciki tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar Farouq bisa zargin badakalar naira biliyan 37. Sadiya Umar Farouq ita ce ministan jin ƙai a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga shekarar 2019 zuwa ƙarshen gwamnatinsa a shekarar 2023. Hukumar ICPC ta gayyaci ɗan jaridan nan da ya fallasa yadda wata jami'a a Jamhuriyar Benin ke bayar da shaidar kammala digiri a ƙasa da wata 2. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: shiru kake ji mai kalangu ya faɗa rijiya. Shiru kake ji mai kalangu ya faɗa rijiya, karin maganar mu a yau Alhamis kenan. A madadin sashin labarai da al'amarin yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara labaran, Saratu Halliru Muhammad Kurna. Umar Ishaq Umar Sharaɗa shine ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.